Masu kallo, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a shiri na musamman na mata a yau, inda kamar yadda na faɗa, yau shirin na musamman ne ya samu bakoncin jajirtacciya uwa kallabi kuma tsakanin rawuna. Masu kallo, ina farin cikin gabatar muku da mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Amina J. Muhammad. Barkanki da shigowa wannan shiri namu, kuma muna matuƙar godiya da kika sami karɓar gayyatar mu.
Barkanmu, assalamu alaikum. Ni ma na yi murna da zuwa na yau kam mu yi wannan shawarar.
A taƙaice muna so mu dan san takaitaccen tarihin Amina J. Muhammad.
Allah sarki. To, Amina J. Muhammad, ga gani nan dai, ni ce babba a cikin 'ya'ya biyar, duka mata. Uban nawa Bafulatinin Gombe, uwata Baturiya. Da yake shi ya aiki da gwamnatin Najeriya tun da ya fara aiki. To a lokacin kin duk inda aka ce a tafi sai a tafi. To mun zauna a Kebbi, mun zauna a Maiduguri da Kaduna, akwai lokacin da kuma ya zanna a Lagos. So in dai kam yawace yawacen Najeriya kan mun yi makaranta, mun yi a Maiduguri, mun yi a Kebbi, mun yi a Kaduna. Daga nan na tafi Turai, na dawo Najeriya, na fara aiki da waɗanda suke zane-zane, engineer. Akwai aiki iri-iri da muka yi a Benue, Bauchi, a kan makarantu ko kuma sakatariat ɗin da kuke gani a Bauchi, mu muka zana su. Daga nan kuma na yi aiki, wannan kam aikin shekara 11, so ba aikin shekara ɗaya ko shekara 2 ba. Lokacin da na tashi cewa zan yi aure, sai muka yi tunanin to yanzu in kam aure ya zo kuma kana so dai da kai da iyalinka ku zanna lafiya. Sai na samu aiki, muka haɗa kai da abokanin aiki na maza huɗu. Muka haɗa Afri Project Consortium. Wannan kam na san kun sani. Su suka aikin PTF tare da shi President Buhari. Muka yi wannan aikin, na samu na sauka, da muka sauka kuma UN, United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya, suka zo suka kira ni suka ce to maraɗin ƙarnin duniyan nan da kika yi, to yanzu kuma za a yi shi, za a yi na gaba na shekara 15, ki zo ki taya mu. To a nan aka taya mu, na dawo muka yi minista. Daga minista kuma sai na dawo nan, ina taimakan shi Antonio Guterres, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ɗinkin Duniya, eh. To kamar yadda muka ji tarihin ki, kin yi gwagwarmaya da dama kafin kika kai a matsayin da kike. Menene ya baki, menene za mu ce kamar stepping stone, me ya baki ƙarfi, ya aka yi kika cin kai ga wannan nasara duka? Gashi dai akwai matsaloli na mata ba sa samun dama su kai ga inda suke son zuwa, musamman wanda suka fito daga arewacin ƙasa.
Ina gani da ɗan taurin kai a ciki ko? Ni duk lokacin da na ga cewa akwai wanda bai da abin da nike da shi, ni kuma ina ganin hakkin kowa ya samu hanyar yi. To ni kuma ina so in nemi hanyar da su ma za su samu. Dan ni kam tun da Allah ya yi mu kuma abin da aka nuna mana a rayuwarmu da tarbiyyarmu shine a yi shi tare da kowa. Allah ne ya ajiye ka inda ka sami kanka. Saboda haka a kanka yake ka duba duka inda kake, duk wanda zaka iya ka taimaka, ka taimaka. Ni kuma ƙasan namu, mun tashi a cikin gida inda ake kishin ƙasa. Mun tashi a gida lokacin da aka samu independence. Saboda haka mu muna duban mu gina ƙasa. Gina ƙasa, gina mutane. Gina mutane, ka gina ƙasa. So wannan aikin da abin da na sa kaina kenan. Duk inda na samu kaina na yi bakin ƙoƙarin cewa na bar wurin fiye da inda na same shi.
Gashi kuma a yankin da kika fito, wato arewacin Najeriya, har yanzu akwai koma bayan ilimin yara mata, wato girl child education. Me za ki ce dangane da wannan batu?
Wannan abu tuntuni muna ƙoƙarin shi. Abin da yake ba mutum haushi, wato lokacin Sardauna shi fa ilimin ya sa a mata ya sa shi gaba. Tun lokacin shi sai dai mai ta maganan shi da abin da ya yi da abin da ya yi da abin da ya yi, mu kuma ba abin da muka yi a kai. So a gani na shugabancin Najeriya ne, kuma ba wai a ce shugaban ƙasa ba, a'a, akwai shugabanni a local government, akwai su a jiha. Dukan su ne aka ba su wannan hakkin su san cewa kowane yaro da mata da maza duk za su shiga makaranta, dan shine gina zuriyan, gina ƙasan, duka daga nan zai fara. Kuma ba a samu an yi ba, kuma ba wai ba za a iya ba. Shine matsalan, ba wai ba za a iya ba, za a iya. Kowane shekara a ɗan ɗiba, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari har a samu. To har yanzu ba mu yi ba. Waɗanda ma suke shiga makaranta yanzu sai dai a ji tausayansu. Dan sun ɗauka za su fita da takarda a ce musu gashi sun yi makaranta sun samu ilimi, amma kam ko karanta turancin ma ba za su iya ba, Hausan ma ba za su iya ba. In ma aka ce musu su rubuta. So mai kuka yi musu?
Haka kawai suka wuce, aka ce musu sun shiga aji, amma ba su fito da ilimi ba. So abubuwan biyu ne. Na ɗaya, in ma akwai ajin, me ake koyar musu? Za ki ga wasu gwamnoni sun tashi a kai sun ce to a duba su malaman, su ma a gyara su don mu samu wanda za a koyar mana da yara. So abubuwan wahalan biyu ne.
Sosai.
Na ɗaya, ba sa shiga, musamman mata. Na biyu ma, ko an samu ma sun shiga, ba wai ilimin suke samu ba, ko ma su yi sana'a ma in suka fita babu.
Sosai.
So a lokacin da mu muke makaranta, in kai makaranta in ka fito ka tabbata cewa kana da aiki, in ba aiki ba ka shiga kasuwanci, za ka ci gaba. To rayuwan yanzu in ka ce wai ilimi ne, oho, me yake kawo maka? Dole mu gyara wannan, dole mu gyara wannan. In ba haka ba gidan namu ba za ta taɓa tashi ba.
To ga iyaye mata da musamman da a yankinmu na arewa da suke ganin mu a daidai wannan lokaci, wana kira zaki musu da babban murya wajen ganin sun taimaka wa yaran su su je makaranta? Ko daga wani mataki ya kamata su dan fara muskutawa daga inda suke wajen ganin an kai wannan wajen da kike faɗa?
Mata fa suna bakin ƙoƙari, duk abin da suka samu zaki ga kowa ya samu in dai mace ce.
Sosai, sosai.
Saboda haka in ma ka ga yaro ma ko mace ta tafi makaranta, saboda uwarta ce.
Sosai.
A yawancin lokaci kowa ya san haka a arewa.
Ƙwarai.
So abin da za mu yi mu dai a fara ma mazan mu kuka.
To.
Kukan nan hakkinmu ne, ba wai kyauta za a yi mana ba, hakkinmu ne. Wannan gidan da muke ciki zai ƙaru, zuriyan za ta ƙaru, angon ma za ta ƙaru. Saboda haka ba su ga dai haka ne. Kuma inda maza suka daraja mata akan uwarsu, kowa ya san cewa ba in kai ma mijinka magana ba za ka iya dai ka taɓa ko gashi ɗaya akan uwarsa ko. To uwar ɗan yarinya ce, mata wani ce, yar wani ce, mace mace ce, kuma ba namijin da aka taɓa haifa a duniyan nan ba da mace ba.
Sosai. Sosai. Sosai.
Saboda haka su ba da wannan 'yancin nasu, su ba da wannan hakkin. A san cewa da wannan abu fa hakki ne. Ba maganan kawai wai ana so a mata su tafi makaranta.
Sosai.
Wannan hakkin su ne kuma a ba su daidai inda ya kamata. Wannan muryan kuma a kai ta duk wani mace da ta samu kanta a matsayin da za ta iya magana, majalisa ne, wurin gwamnati ne, business ne ko kasuwa ne ma. Da akwai manyanmu, akwai mata manya wanda suke kasuwa. Mu dan haɗa hannu da kai da gwiwa mu fara nuna cewa in dai za a ci gaba sai dai da mu.
A matsayinki na uwa kuma mai iyali, ga aiki ga hidimomin mutane, ta yaya kikan haɗa waɗannan abubuwa kuma ki tafiyantar da harkan gida wani ba tare da wani ya shafi wani ba? Menene sirrin?
Sai da roƙon Allah. Sai da roƙon Allah. Amma kin san mu kan fa muna da gata tun ba arewa ba. Dan kai in ka tashi ma in aka ce maka kana jego, ba kai kaɗai kake jego ba, yanzu ma yata tana jego amma tare da ita nake. Waɗanda suke zuwa su taimake ka, in dai ma aka ce gwaggwanka ne ko uwarka ce ko yar uwarka ko kuma wanda ka ɗauke su aiki. Ni waɗanda na ɗauki aiki ai yanzu suna tare da ni shekara 30. Saboda haka ka a ɗauka zuriyar nan da mutanen da suke tare da kai su suka taimake ni.
Masha Allah.
Su suka taimake ni don su ma sun ji daɗin aikin da na yi. Kowa ya samu. Shi kuma nake ganin gatan da muke da shi a arewa, muna da haɗin hannu tun ba mata ba. Yana yanzu kam da ɗan ƙarin wahala ba kamar lokacinmu ba. 'Ya'yanmu yanzu da suka tashi sai ka ga sun shiga birni, ai to Mr. and Mrs. da 'ya'ya biyu, kowa an bar shi baya. Yanzu akwai wahala kuma ka ɗauki masu aiki. Amma in ina gani idan dai aka yi ƙoƙari, kowa ya dai samu inda zai yi. In dai kana so ka yi aiki nan dole sai ka samu taimakawa, don ba za ta yiwu a yi su so biyu, ka yi shi kaɗai, kai kaɗai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wani abu da zai faɗi.
Sosai.
Kuma abin da nake ce ma matan da suka kama aiki, abin da za ku sa a gaban da aurenku da 'ya'yanku.
Sosai.
Dan idan suka lalace to akwai problem.
Sosai.
Problem ɗin nan ba naka kaɗai ba.
Sosai.
Duka anguwan ne, duka abin nan matsalan ta zama na kowa.
Sosai.
Aikin nan kullum dai akwai shi.
Sosai.
Amma yaron nan ko yarinyar nan ko mijin nan ba kullum ake da shi ba.
Ƙwarai.
Kuma shi ne ya fi kyau.
Mu ɗan taɓo maganan mata a madafan iko kamar wanda kike. Mata da yawa suna so su samu shiga a dama da su ta fannin siyasa, ta fannin kasuwanci, ta fannin shiga wajaje da dama inda maza suka tafi kafofinsu, amma har yanzu mata ba su samu wannan damar ba. Ta yaya kike ganin mata su riƙe madafan iko, wani irin gudummawa kike gani za su bayar?
Wannan dai zaka tafi da abin da ka san zaka iya, don kowa yana da abin da zai kawo wannan tebur ɗin da muke zama a kai. In dai siyasa ne ko business ne ko gwamnati ne, kana da abin da za ka kawo. Ya danganta ka akan ilimin da ka samu ko sana'ar da ka iya yi ko kuma bakinka ma da ka iya siyasa ma. Akwai waɗanda su ba makaranta suka tafi ba, amma na san cewa a yau sun fi ni siyasa. So kowa dai yana da abin da zai iya yi, ka saka kanka ka tafi, a ja da kai. Kuma ba wai ka jira wai sai an tambaye ka ba ko an kira ka ba. Mazan nan ba kiransu aka yi ba, su sa kansu suka yi. To mu kuma mu samu ɗan haɗin kai, dan ni irin dai shawarar da nike ji matan da suke 'yan kakara wanda suke siyasa suke faɗa mini cewa to mu ɗin masu ilimi mu dinga jawo su kusa.
Sosai.
Dan su sun san abin da yake ƙasa. Mu ga mu nan da turancin mu, su kuma suka san abin da suke ƙasa, sun san mazan nan. Su ma in aka dama da su, kaga za a tafi tare. To abin da ni nike gani ba ma yin shi sosai. Ya kamata dai mu haɗa kai, duk inda ka samu kanka, in dai kai mace ne, idan aka ce to ga kujerar da kake nema, in kuma ka samu, kar ka bar su baya. Don wannan tafiyan ana so a yi shi tare ne, ba wai a kama kujeran ba, a bayan ma an kama kujeran a yi da su.
Ƙwarai.
Irin waɗannan abubuwan yana da amfani dai a yi tunanin shi.
Mata da dama suna ganin ki a matsayin allon kwaikwayo, musamman masu tasowa da waɗanda ma suke a wajaje da dama na rayuwa. Kai tsaye wani sako zaki ba su don su ga su ma sun samu sun taka matsayin da kika taka, za su iya kuwa?
Ayya, za su iya fiye da nawa. Su sa kai tukuna. Ni nawa ɗin in ba da shawara idan aka zo neman taimako, daidai gwargwadon da zan iya sai yi musu. Amma su sa inda na ce akwai abin nan, inda na ce akwai naci. Ya kamata a samu wannan. Ba abin da ba za ku iya bi. Matan Arewa babu abin da ba za su iya ba. Har ga shugabancin Najeriya babu abin da ba za su iya ba.
Masha Allah.
Sa kai ne, haɗin kai ne, ka samu shawarorin da kake nema da mutanen da za su taya ka, har da mazan fa.
Sosai.
Dan mazan suna gane cewa in mace ta iya aiki. Ga Buhari ya ɗauki mata a cabinet.
Sosai.
To ai matan nan sun iya aiki. In ana iya gwada su da maza, waɗansu mazan ma sun fi su. Saboda haka yau kam ni ina gani ba mace idan ta sa kai, ta shirya kanta, ta haɗa kai da sauran matan da mazan da za su taimaka, sai a ci gaba. Ba abin da ba za ku iya ba. Wani matsayin da nake da shi yanzu, Allah ne ya bani, kuma da ƙoƙarin da mutum ya sa da waɗanda suka taimake ni da na zo har yau. Don wannan abu shekara 30 fa mutum yana kai, ba rana ɗaya ake ba.
Masha Allah.
So a samu dai, ni kam ina gani tun ba matasanmu ba, ga su nan suna nan suna ƙoƙari.
A gurguje kafin mu karke shirin duba da yanayin lokaci, me ya fi zama wa Amina J. Muhammad ƙalubale a tasowa da kuma yanzu?
To, ci gaban mata dai a Arewa shi ya fi damuna.
Okay.
Yanzu in na tashi na tafi gida, na ga abubuwan da matanmu suke riƙe da shi. Wato idan duk komai aka ce, idan yunwa ne, rashin zuwa makaranta ne, aka kawo wani hari, duk fa yana kan mata. Gida aka kasa kawo abinci, mace za ta samu abincin da za ta kawo ta sa a kan tebur.
Sosai.
So duka yana wurinmu. Yanzu duk wannan abin da muke, haka za a bar mu?
Gaskiya.
Mu fa mun zama rabin Najeriya. Muna nan dubu ɗari, ina ga da ashirin ko?
Eh.
220,000 muke a Najeriya. Rabi fa mu ne. To ina muke?
Gaskiya.
Ina muke a cikin tada ƙasan nan? Idan mu kam na san muna da kishin ƙasa. To ina muke a cikin mulkin? Kowane level dai ka faɗa, ya kamata dai a gan mu. Ba a ce wai muna son shugaban ƙasa ba, eh, muna so kuma muna iya yi. Amma ko gwamna ne, ko local government chairman ne, ko abin nan shugaban banki ne, ko meye ne aka ce mun isa. So saboda haka su buɗe ƙofar nan, su bari mu shiga. In kuma ba su buɗe ba, za mu buɗe da kanmu. Randa kuma muka buɗe muka ƙwace kuma ba mu bayarwa. So kowa dai ya shirya. Ba abin da matasan na gaba ba za su iya ba. Mu mun tashi da kunya, mun tashi da, you know, sai haƙuri, aka ce maka sai haƙuri, an riga an cuce ka.
Sosai.
Amma 'ya'yanmu yanzu mata, su kuma ya kamata mu mara musu baya. Mu ce musu to gashi mun ba ku hannu, mu dai muna bayan ku, ba za mu bar ku ku faɗi ba. Sai gaba.
Amina Jane Muhammad, muna matuƙar godiya da lokacinki. Lokacin namu ya riga da ya ƙare, amma daga ƙarshe kafin ki tafi za mu so ki ba wa maza shawara, tunda duk inda aka ce mace in tana ƙasan wani dole sai ta haɗa kai, ta kuma an haɗa hannu da hannu don a yi tafiyar tare. A rufe mana shirin da ba wa maza shawara.
To ni da ba maza shawara sai dai in ce musu to, wannan abu kamar da na faɗa tun da farko, a cikin ku ba wanda aka haifa ba mace ba.
Sosai.
Ku yi wannan tunanin.
Hakkin kuma namu ne har ga Allah. Abin da Allah ya baku shine kuma ku miƙa hannu mu tafi tare. Abin da ya fi ma Najeriya kyau, abin da ya fi gidanka kyau, akwai abin da ya fi ma kowa kyau. Ba mu ce za mu zo mu ƙwace aikin ku ba, amma abin da muke cewa, mu ma matsa mana, mu ma mu sa namu a dama, tare dai za a tashi. Najeriya nan ba za ta tashi da rabin abin da take da shi ba, sai dai an shi 100%. Ku mazan kuma ku ne rabi, mu ne kuma rabi. Mu haɗa hannu mu tashi tare, shine abin da ya fi mana a rayuwar nan kuma da gina Najeriya, idan hatta muna ƙaunan Allah kuma muna ƙaunan ƙasar nan da muke ciki.
To, muna matuƙar godiya da lokacinki. Mun tattauna kenan tare da Deputy General Secretary na United Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, Amina Jane Muhammad. Muna taya ki murnar komawa a karo na biyu a wannan matsayi da kika samu. Muna so kuma mu sanar da ke arewacin Najeriya, mata da mazanmu, muna alfahari da ke a matsayinki na uwa kuma jajirtacciya akan abin da kike, kuma muna so mu ma mun tashi mu kai ki, watakila har mu wuce ki. Muna godiya da lokacin ki ƙwarai.
Ina godiya, ina godiya, a gaida kowa da kowa.
To, kowa za su
Sai na zo gida. Mata a Yau. Sai mun zo. Bye bye.
To, bye bye. To, masu kallo, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance tare da Amina Jane Muhammad. Masu kallo, lokaci ba zai bar mu ba, za mu yi awa 10 muna tattaunawa da ita. Akwai batu da dama, tsikan jikina duka tashi yake akan nasarorinta da kuma yadda take wakiltar musamman mata a arewacin Najeriya. Muna fatan dukkanin masu kallon mu, mata da suke karkara, da suke birni, da suke ko ina, za su yi koyi da abubuwan da kuma ababen da ta faɗa da kuma shawarwarin da ta bayar. Aisha Lawal Umar sunana, nake ce sai wani makon Allah ya so. Ma'assalam.